السميع العليم والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الله الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقدابي فريد داري الإطلاقي هاتم الهتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد وجزاه الله بكل خير. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم أهلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المهدر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. يومنا زما na 20 a cikin littafin Hilyatul Auliya'i, tarifin Hafiz Abu Nu'aimi Al-Asfahani. Alhamdulillahi, Allah muna godiya matuƙa. Allah yana bayyana abubuwan da ake so a danne. Allah yana bayyana abubuwan da ake so a danne. Abubuwan da ke faruwa na mutanen Togo da abubuwan da ke faruwa a Najeriya. Shi Ibrahim na Togo, Burkina Faso, yana cewa almajirai da suka tafi Madina neman karatu sun kai sama da 800. Amma 800 ɗin nan gabaki ɗaya ba ɓangaren sana'a, duk ana koya musu da'awa ne. Wa kowa garin ba su iya la ilaha illallahu ba ne a canza musu. Wannan shine gaba ɗaya bala'in da aka cusa. Ta nan za ka gane shin su ba sa physics, ba sa sauran ulumu, su tura larabawan ba sa son mutane su amfana. Na taɓa yin analysis a kan nan a Najeriya, ba gurin da ake ƙoƙarin a rusa kaman amin Kano a Najeriya. Duk wani daura da za a yi, to za a ɗauki mutane, in za a ɗauki mutane 500, to 300 daga Kano, sauran kuma a gugutsura musu saboda a wargaza ƙasan, ba wani abu ba ne, saboda wahabism. Shi ne aka turo wa shi shugaban ƙasan akan cewa za a gina masa masallacin juma'a guda 200. Masallacin juma'a guda 200 saboda a jefa masa fitina. Masjidin dirara ne fa. Shi ne ce a shi bai yadda a gina masa masallaci ba. Shi ne dalilin wannan rikicin, shi ne dalilin da ɗaya daga cikinsu ya ɓullo ya zo akan dole ya hana kar a yi sallah a kan hanya. Shi ya ce ƙarya ne, dole sai an yi sallah a kan hanya in ya tsare hanya. Shi ne da ya sa aka kama shi, sai gabaki ɗaya wannan lakurawan suka tasan masa. Shi kuma ba abin Da suka zazzage shi, suka zage shi, shi kuma gabaki ɗaya da an je kama su suka nuna tawaye, sai aka rounding ɗinsu gabaki ɗaya, aka kama su su 80, aka sa su aikin soja. Tunda ba su da aikin yi. Eh, sai aka sa su aikin soja. Kaga wannan fitinan ne ake son a cusa shi a can, saboda an cusa shi a Najeriya. Ya riga ya kama. Masallaci 200 aka ce za a yi. Wannan masallatan su ne masjidin diraran da muke faɗa. Allazina takzu masjidan diraran wa kufran, domin a harshen su ne kawai ake zagin iyayen manzo Allah. A harshen su ne, kuma a kan mimbarin manzo Allah. Kaga a nan garin Albayan ce ta fara. Albayan ita ta fara. Albayan ce ta fara. A nan Jos. Albayan ce ta fara. Ga Albayan ta sami la'iman ne, amma su shugabanninsu mutanen Siriya ne. Saboda haka sun bi gab da gab da gab da wannan aƙidan. Ai asalin aƙidar gabaki ɗayanta shugabanta a Ingila ne yake.
Ba ma a Madina.
Ba Madina ba ne, ai Bature ne. Babu wata ƙungiya wanda ba ta ciki wajen kawo da kuɗi, su ne Muntada.
Ne Almuntada.
To Muntadal Islam, Muntadan nan asalin shugabanta na duniya gabaki ɗaya Bayahude ne. Kuma su sun sani, su sun sani. Amma saboda harka ce da kuɗi a ciki, wanda mutum yana kokon ya samu ₦10,000, za a ba shi miliyan 10. To kaga a ce maka ka ce wannan abu ba halal ba ne, ai zai yi wuya. Sai dai wanda Allah ya kuɓutar. To shi yasa duk wanda ya je Madina, duk wanda ya ƙoƙari ya tafi Madina, ya tafi Madina ne yana buƙatan in yana da tsagerinci, to za a sa shi ya zamo umbrella don ya ja mutane da harshensu. A nan Jos, Malam Ya'u Bagobiri su ne farkon wanda suka tafi Madina suka yi karatu. Ai Abdallah ba ɗan Jos ba ne, ɗan Ghana ne. Ba daga nan, ai an turo shi ne ya zo Jama'atu Nasrul Islam ya yi aiki. Shi kuma da Abdallah akwai wani Malam Zakariya, za ka ga makarantarsa Irshadul Atfal, sunan makarantarmu iri ɗaya, shine a layin Ɗan Maraya, kan kwana wajen shiga Ɗan Maraya, wannan gidan sama. Su biyu su ne farkon wanda suka fara tafiya Madina. Sun zo da aƙidan, aka yi musu, aka tsaye da su saboda malamai suna nan da yawa a lokacin, ba za su iya tallan abin ba. Ai lokacin da bayan sun dawo, akwai wani Bayarabe, shi kuma shine Arikos. To shine aka turo shi, shi ma ba ɗan nan Jos ba ne. Wa yake magana suna zifi? Ana ma maganan abu wajen kusan 40, shekara kusan 40 su suka zo. To daga kansu yana zuwa yana abubuwa, ya ja abokananmu ma a ciki. Har Tijjani Abdullahi ya je wajen karatunsa, ɗalibinsa ne. Da Yusuf Aruba duk sun shiga karatun, har ma ya cuce su. Tijjani ne bai cuce shi gabaki ɗaya ba saboda ƙarfin baba. Amma ya ja nan ɓangaren. To daga nan ne sai aka turo Abdallah Idris. Da aka turo Abdallah Idris, shi kuma sai ya ja su Abdurrahman Lawal. Abdurrahman Lawal shi level ɗin da ya watsu a nan Jos, Muhammad Suleiman ne.
Muhammad Suleiman shi ya zo da Albayan, kuma ni ina daga cikin ya nemi in zo in yi aikin da ni da Malam Tanimu, saboda abokanai, mu abokanai ne. Kuma ya gaya mun ko a biya ni da pounds, ko a biya ni da riyal, ko a biya ni da dala, ko a biya mu da kuɗin Najeriya. Wannan da ni da shi da Malam Tanimu, mu uku muna tsaye. Bespan Alhaji Abdullahi Foganeza yana tsaye, ya tsallako ta shagonmu, muka tsallako muna magana. Wanda shine Allah shine shaida. Kuma dukan mu ba mu mutu ba. A wannan gurin kuma na sanya Garba da mai na ta'ala, na ce ya kai su makarantansa. Wannan wato harka ce ta kuɗi. Harka ce ta kuɗi. Shi ne da ya kawo ya yi aiki, shi ya yi aikin, shi ya sa Allah ya fitar da shi a garin. Da ya yi aikin, ya yi aikin, ya yi aiki, shi ne gurin kakan wannan yaron, Ahmad Ali. To filin sai ne ma ya saya a lokacin. Ya taya filin miliyan 7 irin kuɗi na da. Sai shi kuma ya zo ya sami shehi, ya tambayi shawaran shehi. Sai shehi ya ce kar ya sayar. Me zai yi da kuɗi a yanzu? Ya bar gurin wa ‘ya'yansa. Shi ne ya je karɓo aron kuɗi a banki miliyan 1, ya zo ya kewaye wannan gurin, wannan gurin da aka raba musu gado gaba ki ɗaya. Su hadafinsu za su yi gini a cikin al'umma ne saboda su yi dominating ɗin komi da komi. Shine sai aka ɗauki filin akwai 0 011. To wannan gidan mai ɗin nan na Alhaji Auwalu namu ne, Alhaji Auwalu ɗan kurma. Sai aka ba su su yi makaranta a nan. Sai ce a'a, su ya yi daji, su suna son cikin gari ne. Alhaji Hussaini Magaji shi ya ba su filin nan na Dogon Dutse. Filin Hussaini Magaji ne. Albayan. To wannan filin ai biyu aka raba. Ɓangaren Albayan shi Muhammad Suleiman shi ya ɗauki wannan. Nan baya na Ummul Qura shine Saidu Alhassan, Alhassan Saidu, saboda shi kuma a nan gidan ya zauna, dan da Allah da shi wancan ya fita ya koma bayan banki, sai Alhassan Sa'idu ya dawo nan. To contract ɗin ba iri ɗaya ba ne, biyu ne. Wannan da nasu, wannan da nasu. Kowanne contract yake ɗauka. Kowanne contract yake ɗauka. In ya zo, to sai ya zo ya gabatar da abin da ake so a yi. Kawai a kawar na farko contract ɗin littafin yana hannuna. Kuma Muhammad Suleiman shi ya bani. A lokacin Shi'a bata dame su sosai a nan ba. Akan Ash'ariya da Maturidiyya da Malikanci da Sufanci, amma Sufancin Tijjaniya. Saboda wannan su ne ai asalin abin da aka ba su. Asalin abin da aka ba su kenan. A kawar da Ash'ariya, aƙidan Ash'ariya da Maturidiyya. Sannan a kawar da Malikanci. Sannan a kawar da Sufanci, amma Sufancin ɗariƙan Tijjaniya. Wannan shine contract ɗin. Shine za ka samu wani littafi Firaqul Ma'asira, wanda yawancin 'yan Madina in sun je Madina to ana ƙara ta. Ban sani ba yanzu ta kai mujalladi nawa, amma su Malam Nazifi ya sun zo a mujalladi uku. Duk wanda ya fita To in zai yi musu aikin haka ne ake ba su wannan Firaqul Ma'asira. Sunan littafin ne. Ku gaya musu sun sani. Saboda harkansu akwai munafunci ne a ciki. Ba kowa ne zai san menene abin da ke gudana ba sai kana da ilimi. Wannan duk da shi suka zo, kuma a wannan aikin aka ɗora su, kuma biyan su ake yi daga can. Biyan su ake yi. To in zan fasa muku yadda abin da ya faru daga kan kwanan mutuwa, abin da aka yi, zan faɗa maka ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. Ai akan duk ɗan kwanan mutuwan nan ba musulmai ba ne, sababbin tuba ne. Ai da wannan aka kamo duk daga kan kwanan mutuwa, abin da ya yi, duk abin da ya yi wajen nan. Eh, duk kusan akan haka aka ji. Shine part ɗin da aka samu. An je wani, wacce ƙasa ce wannan ya kamata da yaƙi? Saddam. Kuwait. To akan wannan ƙaryan, akan wa'innan sabon musulunci ne. Su kun faɗinsu sun je za su karɓo nasu contract ɗin kenan. Sai Saddam ya kama su. An gama shiri. Shine dalilin tsinuwa da aka dinga yi wa Saddam Hussein kafiri ne. Saddam Hussein kafiri ne. Saddam Hussein ya yi kaza, ya yi kaza. Wanda ma ya so Saddam Hussein auren matarsa da yanda aka yi auren da Salatul Fati, shi ma auren ya mutu. Wannan duk an yi shi a nan garin. Kuma wallahi komi ni dai ban mutu ba, ina da rai na sani, kuma zan ba da shifta akan abubuwan da aka yi. Kuma da yawa akwai wanda zan iya ba da date abin da aka yi, akwai kuma wanda ba zan iya ba da date ba, amma wanda muka yi sa'anni lokaci guda sun san an yi wannan abun. In ma mutum duk bai sani ba, Allah ya sani. Wannan ya za a yi harka ce ta kuɗi. Ya za a yi ka zo ka ce an fasa a koma irin tafiya irin na iyayenmu? Ai yana da wahala, sai dai wanda Allah ya ce da shi. Duk yawancin abubuwan suna tafiya ne akan duniya ne kawai, akan duniya ne. Gashi komi sun ɓata, amma kaga suna shi fa ya ce Lakurawa, bai kira Izala ko Wahabiyanci ba, Lakurawa ya ce. Lakurawa ya ce, amma ka gani. To kuma yanzu su a tunaninsu ba su san cewa ana ganin su ba ne? Ai duk mutumin da ya gama ƙaryarsa to zai dawo ƙarƙashin, saboda duk mutumin da ya koya maka sharri to ya sani. Shi yasa ai a nan ɗin in zan faɗa ma waje kaza yanda wane ya zamo wane, wane ya zamo wane, wane ya zamo wane, wallahi hawa biyar na sani, kuma na san rikicin. Na san rikicin. Kuma dukkan rikicin da suke magana a tsakaninsu, rikicin da ke tsakaninsu fa baya cikin mu ko miskala zarrati. Wallahi tallahi babu. Saboda mu ba harkan kuɗi ba ne. Amma rikicin da ke cikinsu, wannan daban, wannan daban, wannan daban. Kaga su mai kwano, ba fa ɓangare ɗaya ba ne. Hamshaƙan masu kuɗi na Saudiya su ne in suka ware, kaga su Hotoro, su mai kwano irin zubinsu ɗaya. Akwai shi Muhammadu wani ya wannan shi ma na je na tsitsine wa izalar nan, su ma shi ma ɓangaren sa ɗaya. Shi kuma bai yarda a yi mulki ba, bai yarda a nemi shugabanci ba. Haka haka duk wannan shi aka, to wannan ne ake son a tura cikin ƙasan ya, in ya ce bai yarda ba, me laifinsa? A je a raba masa musulmai. Ya ce, in kuma duk in suka dawo a zaure za a karanta da su musuluncin.
Yanzu mata nawa ne malamai a duniya? A duniya ma gabaki ɗaya. A gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam malaman mata da aka yi ittifaki guda biyu ne. Sayyidatuna Aisha da Ummu Salma. Su ne malamai. Ba sauran ba jahilai ba ne, amma menene yawan karatunsu ake itibari da shi? Ko kuma ana ba su abin da kawai ka riƙe wannan ne ya kai ka lahira a zauna da Allah lafiya. Na ce shi ne buƙata. Ko naka karatun, ai ba karatu, in dai karatunka zai ja ka ka kai gurin da za ka halakar ne, ai gara a tsaye da kai a gurin da za ka amfana. To wannan shine wahabiyanci a taƙaice. Eh, wahabiyanci ana nan, ana nan, duk Allah zai tottona musu asiri. Eh, duk za a gani. Eh, har wanda suke ganin ba su ba komai ba ne, ai suna ganin wannan 'yan boko ne ba su san komai ba ko, amma ba su da wayo. Ba an san yadda ake karɓan kuɗi hannunsu ba. To ai su ba sun san yadda za su yi sahara. Ai barazana ɗaya ce, ba za mu zaɓe ku ba. Shikenan, ba za mu zaɓe ku ba. Duk wanda muka ce ba za mu zaɓe shi ba, to wannan duk ƙarya ne. Lokacin da za a yi zaɓen watakila ma yana ɗaki. Duk za a yi, duk za a yi. Ba wani barazana da ake yi. Nan wani ashana ne wanda ba wanda ya san abin da za a yi gobe sai Allah. Babu, ba za ka yi ba sai waɗansu ‘ya'yan cikin gidanka su yi. Mun ga an sha nunawa, Allah dai kiyaye. A je a kai a tafi, mun san dai duniyar ba za ta dawo daidai ba, amma kuma za a samu tablisi. Eh, Allah zai warware wasu abubuwa, wasu za su dawo da ganewa duniya suke nema ba Allah ba, ba annabi ba, za a dawo. In ce digital imam, ai ya sha duka, amma magana ta canza. Ai ɗan izala ne, kuma a gidan mai girma. Wan mahaifina a nan zauren, a nan gidanmu ya girma, komi nasa a gidanmu yake. Nura Khalid da shi da yaya Sadi da wanmu Mamuda haka suke, abokanai ne. Amma an tafi, an tafi, an tafi, an tafi, da aka gama ƙurewa sai aka ce kawai a dawo a faɗi gaskiya. Yawa, abin da ya wuce ya wuce. Kuma shi ne wanda suka fara ja ja da Sambo Rigacikun. Saboda a mulkin Obasanjo na farko, Sambo Rigacikun shi ne fara samun kuɗin da Sani Yahaya ba shi da ƙwarewa, ba shi ma da harshen da zai iya samun wannan kuɗin. Rashin kunyansa bai kai ba. Sambo Rigacikun ya samu miliyan 100 ne da baƙaƙen motoci guda uku a wancan lokacin. Shi yasa za ka ga yana da suluki da usulubi nashi. In ka gan shi a hargitse, za ka gan shi kuma ya dawo istiwa'i. Yana son gaskiya fiye da sauran a cikin tsarinsa. To, a kan wannan kuɗin ne shi kuma Khalid Aliyu ya ce wallahi bai yarda wannan kuɗin ya fito ba, sai dai a yi kare jini biri jini, ko a bashi nashi, ko aka lallame shi aka bashi fili a Jabi a Abuja. Harka ne na kuɗi. Harka ne na kuɗi. Kawai in ka yarda za ka sai da mutuncinka, ka sai da imaninka, ka yi, ka yi. Shikenan. In ka yarda za ka sayar, ka sayar, ka yi. Wanda Allah ya sa yana da dogon rai, ya kashe wanda zai kashe su, su halaka, shi ya tsira. Shikenan, ya ga dama ya tuba.
Shikenan. Mu ya za a yi iyayenmu a yadda aka yi mana a ce an tuba? Sai da ka yawaita aikin alheri, in an je lahira iyayenmu suka ce ba su yadda ba a karɓa. Mun san suna da tausayi. Mun san suna da tausayi. Amma mu cin mutuncin da aka mana gaba da gaba, mun ɗauki izaya na Izala shekara 47. Shekara 47 a cikin halinmu da ƙarfinmu da hankalinmu. Ina neman aure a lokacin. Ina neman aure a lokacin. Izala ta bayyana. To wannan kawai bai isa ba. Sai amma yanzu cap sai a ce kaza kaza, ana zagin, ana zagi. Wani zagi ne ba a yi mana ba? Me ba a yi ba? Me ba a ci mutuncin iyayenmu ba? Kuma muna nan da ranmu. Mun sani. Saboda haka kar Allah da yake yi. Eh, amma in Allah ya yarda, Allah zai kwato wasu wanda suke ganin kaman abin gaskiya ne. Wannan shine kawai. Eh, Allah zai kwato wanda suke ganin abin gaskiya ne, akan gaskiya suke. Amma ba haka abin yake ba, ko misƙala zarrati. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Bismillahir Rahmanir Rahim. حدثنا عبد الله بن محمد بن جعفر, منا كان سيدنا عمر بن الخطاب. حدثنا عبد الرحمن بن محمد بن مسلم حدثنا أبو معاوية حدثنا أعمش أنا حبيب بن أبيب الثابت عن بعض أصحابه عن عمر قال قدم عليه الناس من أهل العراق. Mutane sun zo masa daga Iraq. Fihim Jabiru bin Abdullah, a cikinsu akwai Jabiru ɗan Abdullahi. Ƙala, sai ce fa'atahum bi jafnatin, jafna kaman tandawari ko tandawara, jafna kaman to jafna kaman abu ne wanda ake zuba abinci a ciki, kaman tandu, tandu kawai. Kasu ne bi hubazin wa zaitin, wanda aka yi shi da aka yi shi a matsayin abinci da gurasa da abin da ake yi a ciki, ana zubawa a ciki ne, shine jafna. In kuma ya zamo a kan siffan abinci ne da an zo musu da wannan siffan, faqala lahum, sai ce musu huzu, ku karɓa. Fa akhazu akhazan da'ifan, da suka tashi karɓa sai suka karɓe shi kaman a walakance. Faqala lahum Umaru, sai na Umar ya ce qad ra'a ma taqarmuna, na ga ma taqarmuna yadda kuka yi. Bayi shay'in turiduna, to me kuke nufi? Hulwan, kuna son abu mai zaki, wa hamidan, kuna son abu mai tsami, wa haran, kuna son mai zafi, wa baridan, kuna son abu mai sanyi. Summa qazafa fil buduni, sannan sai ku jefa shi a cikin cikin ku yanda kuke so. Ya tambaye su, saboda kaman an musu interview ne da an baka abinci a ga yanayin yadda za ka iya ganin girman abun ko rashin ganin girmansa. Hadasana abu, kasan akwai da yawa wanda ba su iya karɓan kyauta ba. Mutum ne za ka ba shi kyauta, sai ya nuna ma kaman shi ya aike ka ko shi ya, sai ka ga wani haka ma karɓa yake haka, sai to shi kansa akwai ladabi na yin haka. Eh, akwai ladabi wanda to za ka yi wa mutum kyauta, yadda uliya yad mene hairun min yadi sufla, hannun karɓa shi fi hannun bayarwa, domin mai hannun bayarwa shi fi hannun karɓa. Mai bayarwa ai hannunsa a sama ne, mai karɓa hannunsa a ƙasa ne. Kaga wanne ne ke sama? To ya kamata a masa ladabinsa.
To, za ka ba mutum kuɗi misali, sai yana ma ko ya miƙa ma hannun hagu. A iyayenmu a ƙa'ida za ce gyara hannun dama, hannu biyu, takarimanci kenan, nuna wani abu kenan. حدثنا أبو بكر بن مالك حدثنا عبد الله بن أحمد بن حنبلي قال حدثني أبي حدثنا شجاع بن وليد عن حلف بن هشام أن عمر رضي الله تعالى عنه قال نظرت في هذا الأمر, na duba cikin wannan al'amari, faja'altu iza aratta duniya adarru bil akhirati. Na duba cikin wannan al'amari yadda ke faruwa, sai na ga iza arattu duniya, idan na nufi duniya nake so, adarru bil akhirati, zan cutu saboda ba zan samu lahira ba. Wai za aratta al akhirah, idan kuma na nemi duniya, adarru bi duniya, dan cutu dan ba zan samu duniya ba. Fa idza kana al'amru hakaza, to idan kuwa haka ne lamarin, fa adaru bil faniya, to gara in cutu da duniyan akan lahira. Eh, in cutu, kaga ɗabi'a ake son a koya wa mutum. Yawa, kana neman duniya, kana neman lahira. Allah ji kan shehinmu. Shehi yake cewa wani liman ne, ana biyan sa kuɗin wata, yana limanci. Sai aka yi watanni ko biyu ne ba biya shi ba, sai zo gaban shehi yana faɗa. Ga an takura mar, an yi kaza, an yi kaza. Shehi ya ce kai, ya ce kai baka fahimci sallan da kake yi, kuɗin da ake baka taimakon ka ake yi ba da kake faɗa. Sai ce a aiki ake musu, ai aiki yake yi. Sai shehi ya ce to shikenan, da aka hana ka kuɗin limancin kai fushi ka daina sallan a masallacin, ka daina sallan. Ya ce ka daina sallan? Ya ce a ban yi ba, ban daina ba. Sai ce aikin banza. Ya ce ai wannan taimakon ka ake yi, amma ko ba a baka ba ai dole ka sai ka yi. To wani abun, yanayin karɓan abun shine, shi yasa Maliku ya karhanta kar a dinga biyan liman. Saboda in ana biyan liman zai mai da abin ya zamo dole ne. Bayan ya mai da abin ya zamo dole, ba cika alƙawari ba, an yi mara alƙawari an saba. Amma ya mance alƙawarin da ya fara karɓa daga wajen Allah zai yi sallah ba sai an biya shi ba. Shi kuma wannan ya mance. Sannan sai ya ce idan ana biyan ka, to zai iya yiwuwa ka zo da aikin alhairi, ka zo da wani abu mashubun, ka bashi, ka ce kana son ka yi, ya hana ka, ba zai iya ba. Wannan kuma shi mallam sarkin ayyuka, Allah ji kansa. Sarkin ayyuka idan ya zo muna karatu gaban Shehu Mallam, duk lokacin da ya cire kuɗi zai ba wa Shehu Mallam, in ya karɓa sai aje. Ba zai kula kuɗi, zai ga kuɗin kowa zai shigo ya gani, amma ba zai taɓa ba. Sai ya tashi, sai shehi ya na tambaye shi, na ce akram gallahu, na ga ya kamata kaman in aka baka kuɗin ka ɓoye. Ya ce a mala Harisu, ya ce a bashi. Na ce to me yasa? Ya ce ban sani ba ko tambayoyi zai mun, in ya mun tambaya in bai yi daidai da ra'ayinsa ba ya ɗauki kuɗin shi. Ya ce bai taɓa zuwa zai gaida shi ya ba shi kuɗi, ina gurin ni dai In dai zai marhada kyauta, wallahi wallahi baya ɗaukan kuɗin, sai ya tashi ya fita. In yana dan yana tambayan, eh, ce in ya yi tambaya, in ya yi daidai da shi, shikenan. Amma shi ne abin da ya sani dai ba zai canza ba. Eh, abin da ya sani ba zai canza ba. Saboda haka kar kuɗin ya zamo ya ruɗe shi. To haka ne. To idan mutanenmu ne, waye ma zai yarda ya bari almajiransa su sani? Eh, kowa ba haka zubinmu da su ba ma iri ɗaya ba ne, mu ba 'yan kasuwa ba ne, ba 'yan kasuwa ba ne. Amma ya suƙullahu rizqa ila aidina sharqan wa garban, eh, babu wani abu. Eh, amma ba haka mu gaskiya ba mu tattare kayan mu mun tura neman duniya ba. Eh, Allah ya riƙe mu da istighfari da salatin nan da la ilaha illallah. Allah ya riƙe mu da wannan. Wallahi mun samu wadatuwar zuci da yawa. Eh, ba mu da abu da yawa. Ku auna ku gani nawa ne zakirai masu kuɗi. Auna nawa ne. In ka ji zakiru yana da kuɗi, da wuya a cikin 100 ka samu biyu. Amma za ka sami shi lafiya tangaran. Amma za ka samu irin wa'innan malamansu sun kai 1000, kowanne ana biyansa, amma wallahi a cikin talauci yake. Wallahi. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. حدثنا عبد الله بن محمد، حدثنا محمد بن شبلي، حدثنا عبد الله بن محمد العبسي، حدثنا عبد الله بن إدريس بن إسماعيل بن أبي خالد السيد بن أبي بردة قال: كتب عمر إلى أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنهما. سيدنا عمر يا ربوتا أبو موسى الأشعري. أبو موسى الأشعري wannan asha'iran nan da ake magana jikokinsa ne. Eh, asha'iran da ake magana, mazhaba na asha'ira sun yi iltiƙa'i da shi a cikin sahabban manzo Allah. Shine ash'ariyya aqida wannan. Kai, ya rasulullahi. Shi kuma Abu Musa al-Ash'arin nan shine wanda Amru bin Asi ya marwayo rikicin sabqat jamali na, domin sai na Aliyu ya, shi yana tare sai na Aliyu. Da aka zo aka ce a tsayar da fada, a yi rantsuwa, mun ɗaga alƙur'ani, to ƙur'ani ya hallale tsakaninmu. Mun ɗaga alƙur'ani, ƙur'ani ya hallale tsakaninmu. Abin da ya faɗa a bi, abin da ya ce kar a yi a bari. Abin da wannan yadda aka yi kenan a sab'atu jamali. Da wa za a je a zauna? Sai mutane suka ce Abu Musa al-Ash'ari. To Abu Musa al-Ash'ari ya yi tafi yaƙi, ya yi sallah tare da manzala, ƙari'i ne, makaranci ne. Domin manzala sallallahu alaihi wasallama ya sa shi yana mar magana akan yayi kira, ya karanta masa alƙur'ani, yana da sauti mai daɗi. Shikenan sai na Ali ya ce, ina ganin a sa Abdullahi bin Abbas ya fi daidai da Abdullahi bin Amru bin Asi. Shi ya san duniya, Abdullahi ma yaro ne ya san duniya. Sai suka ce a'a, ai ga wanda ya zauna a gaban manzo Allah. Sai ce farko kun fara saba mu. Farkon daga nan gurin aka fara samun damuwa. Yake cewa amma badu abin da ya rubuta bayan haka, ka taba Umaru ila Abi Musa al-Ash'ari, ka gani ko?
Amma badu fa in as'adar ru'at man sa'idat bihi ri'ayatu. Mafi arziki cikin masu kiwo shine in aka saka a gona, in aka saka kiwon dabbobi ka je ka dawo da su lafiya, su kuma suka ci abinci. Kun fahimci abin da ke nufi? Idan an ce ni malamin ku ne, to ya zamo na ba ku abin da za ku yi halisan lazzatin lisharibina. Kar a yi muku ihtiladi da abin da yake mai kyau da mara kyau a baku lokaci ɗaya. A ware a baku. To wannan shine mafi arzikin arziki. Ka ba da amanan addini gurin da ya dace. Ko an zo wajenka an nemi addini, kaga ka zama kana tata ri'ayatik, kana ƙarƙashin ri'aya ne. Yanzu ai kaman Ubangiji an sa ni in zamo kaman na guidance ne na wani abu. Gashi ina ba ku abin da na sani. To kar in ɗauko abin da yake ha'inci ne in ba ku. To kaga as'adur ru'at man sayyidat bihi ri'ayatu. Wa inna ashqar ru'atu, mafi kuma taɗewa inda Allah azza wa jalla man shiqat bihi ri'ayatu. Shi ma idan aka baka ka ci amana, to kai ne mafi zama shugaban iskancin. Haka ne, kullukum ra'in ne wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Shine wayyaka ya ce na tsorata da kai an tarta fayarta ummalika fa yakunu mislaka inda Allah. Na hane ka, ina jan hankalinka, idan za ka yi kiwo to ka kiwatar da ma'aikatanka gurin da Allah zai so. Ma'ana ka sa su akan abin da haka Allah yake nufi. Fa yakunu mislaka inda Allah azza wa jalla, sai su ma su zamo irinka. Shine Shehu Ibrahim yake cewa li ubrizu jidil jadidi misala misal bahimati nazarat ila hadarati min al-ardi. Yace kamar misalin dabba ce wanda ta kalli abinci mai kyau, fara'at fiha, sai ta kiwo a nan, tabtagi bi zalika saman. Me take nema? Tana neman ta kitse, naman ta kyau. Wa ma hatfuha samanuha. Me yake karɓe ta? Ai hatfu a nan yanka ta, ai in ta yi kitse ta cika, sai a ce ta cika. Tunda ta cika, hatafaha, sai ta mutu. To ai ta mutu cikin sa'ada. Yanzu misali mu a wajenmu, ku yi analysis ku gane, shin duk dabban da aka yanka ta a kasuwa aka sayar da namanta, musulmi ne ya yanka, ai ana jin alhamdulillah ko? Dabban kuma tana alfahari ba sato ba, ba ta sata ba ce. Ma'ana an yanka, an sayi rago, an yanka mai kitse aka sayar, kaga an yi ta ɓangaren halalci, ya yi daidai. Rumfan da za ku zo ku zauna ku ci, da wanda aka yanka saboda Annabi Muhammadu, wanne rago ne dai fi alfahari? Wanda aka yanka dan manzon Allah ko wanda aka yanka dan kasuwanci? Mu kenan. To a wajen ɗan izala ba haka ba. Amma ragunan kansu sai sun fi alfahari an zubar da jininsu dan soyayyar manzon Allah ne. To wannan in ka ɗauke shi, in ka buga, yanzu rumfan da ake yi, a kawo rumfa a zo a zauna a yi maulidi misali, wannan rumfan da aka yi maulidi da shi, ko ba komai yana jin sunan Annabi Muhammad. To kuma akwai lokacin da za a ɗauke shi a kai shi wajen Kiristoci su kuma a yi sana'a da shi, su kuma za su rushe abubuwan da aka shirya a kan manzo Allah. Wanne ne ya fi fahari? Lokacin da yake ɓangaren Annabi Muhammadu yana cikin rahama, lokacin da ya koma wajen da ba na Annabi Muhammadu ba yana cikin azaba. Haka rayuwa take. To ka zamo kana ta'alliki da dukkan lamarinka ya zamo yana ilsaki da manzo Allah. To za ka samu lemaka tana tafiya. Shine as'adul mar'i kenan, mafi arzikin mutum kenan. Allah kai mana. Haddasana Abu Muhammad, wassalamu alaikum, ya ce ko? Haddasana Abu Muhammad bin Hibban, haddasana Abu Yahya Ar-Razi, haddasana Hannad bin Sirri, haddasana Muhammad bin Fudail an Sirri bin Isma'ila an Amir Sha'bi qala kataba Umaru ila Musa radiyallahu anhuma. Sai na Umar ya rubuta Musa, Allah ya masa rahama, ya ce ma halastu niyyatahu kafahu Allah ta'ala. Man halasat niyyatu, duk wanda ya tsarkake niyyarsa, kafahu Allah ta'ala ma bainahu wa bainan nas. In dai ka tsarkake niyyarka, to tsarkakan niyya tana ɗauke bala'o'i da yawa, tana ɗauke. Allah yana isan maka saboda niyyarka. Da niyyarka. Misali, ka shiga mota kuna tafiya, sai ka shiga motan da duk wanda suke tafiya ɓarayi ne manufansu, ɓarayi ne manufansu. Wasu kuma za su je don su yi fasikanci ne a wani gari, amma mota ku ɗaya. To gabaki ɗaya sai kuka yi accident kuka mutu. Sai aka ce ba a samu gawan ko ɗaya ba, duk kun takure waje ɗaya, an yabe ku an zuba ku a rami ɗaya aka binne ku. Da me za ka tafi? Niyyarka. Kai Allah kake nufi, su kuma komi za a ciccire amma za a fitar da kai ɗin. Tsaf za a fitar da kai. Kuma hakan yana faruwa. Saboda haka kowane tafiya za ka yi, ka san cewa menene manufan tafiyanka, aikinka menene, me a kan me ka shirya abin, ko me za ka tafi. Zan fita kasuwa, ina neman Ubangiji Allah ya bani halal, misali. Ina neman Allah ya bani halal, ba yake halal yake haram ba. A'a, ka tafi akan wannan. Kana fita aka buge ka, wannan niyyar taka halasatka, Allah zai kuɓutar da kai. Ka fita ne jihadi, neman kaza, Allah ya ma kaza. Wannan niyyar ba kowa ne ya sani ba, amma daga gida ake fara yi. Ba kowa ne ya sani ba. Kawai mutum a wurge yake fita. A wurge yake fita. Ya fita kawai ya tafi, ba haka ba ne. Duk abubuwan da za ka yi shi ya zama ka san abin da kake kai. Wa man tazayyana linnasi, duk wanda ya ado saboda mutane, bi gairi ma ya alama Allahu min qalbihi, ba da nufin ma ya alamu Allahu min qalbihi, Allah yana sane da abin da ke cikin zuciyar shi, shanahu Allah, Allah zai kunyatar da shi. Shanahu Allah, Allah zai kunyatar da shi. Kaga sutura ma in za ka sa, ka sa dan Allah. In ka yi dan mutane ne, na ce a gani a faɗa ne, to bala'i ne. Wannan keke da keken fa shi ne, za ka ji manzala sallallahu alaihi wasallama yana lissafin in yayi addu'a, addu'o'insa, za ka ji irin addu'o'in da yana talimantar da mu ne. Duk ana talimantar da mu ne. Allah kiyaye. Fama zannaka Me zatanka fi sawabillahi fi ajilin, me zatanka cikin ladan Allah fi ajilin razaqahu, da ma'ana duniya da ya same shi, wa hazainu rahmati, da taskan arzikin da ya sa na Rahman da ya samu. Wassalam. Wa min mafaridi aqwalihi addalatu ala haqaiqi aqwalihi. Mufradi na zantuka shi ke nuni zancenka, shi ke nuna haƙiƙan halinka. Wai shimfiɗan fuska. To wayannan duk gabaki ɗaya haka ana koya wa mutum ne. حدثنا أحمد بن جعفر بن مالك حدثنا عبد الله بن أحمد بن حنبل قال حدثني أبي حدثنا أبو معاوية حدثنا أعمش عن مجاهد قال قال عمر وجدنا الخير عيشنا الصبر. الخير كله, dukkan alhairi mun samu rayuwarmu, aishin rayuwarmu Asabar, haƙuri ne, shine da haƙuri muka samu komai. Eh, wato a cikin innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisabi, yuwaffa innama yuwaffawna. Wannan ana samun shi abubuwan da mutum yake samu mafiya yawa, haƙuri shine mafi roƙon Allah ka yi ƙoƙari ka samu a cikin duk tsarinka. Idan Allah ya zarta ka da haƙuri, ka zamo sabirun, to bayan sabiru mutum yana zama halimun. Eh, shi mai sanyin haƙuri yana gaba da sabiru. Eh, halimun, mai sanyin haƙuri kenan, wanda kai da kanka za ka cuce shi, ka cuce shi, kai da kanka za ka yi faɗa wa kanka ka ce na butawa ne zai halaka ni, kuma bai zage ka ba, bai yi ma komai ba, amma tsananin haƙurinsa ya kai, kai ka san kana cutansu kuma shi ya san kana cutan, sai ƙyale ka. To da kanka za ka ce kai na butawa ne ai sai ya halaka ni, saboda ba zai ma magana ba. To ai Asabar ga abin da ke bayarwa, balle alhilmu. حدثنا أبو بكر بن حمدان حدثنا عبد الله بن أحمد بن حنبلي حدثني أبي حدثنا أبو معاوية ووكي عن هشام بن عروة عن أبي قال قال عمر في خطبة. عمر يا فدا cikin hudubansa, ta'lamuna anna dama'a faqarun, kun san kwaɗayi dai talauci ne. Kwaɗayi talauci ne. Addamau faƙarun, ka gani, ta'lamuna anna dama faqarun, kun san kwaɗayi shine talauci. Wannan liya'asa ginan, cire ranka da kayan mutane wadatuwa ne. Wannan rajula, shi mutum, iza ya isa min shay'in, in ya cire ransa daga abu, istagana anhu, sai wadata da abu. Shine sufanci kenan. Duk wannan babi ne na sufanci. Eh, damau faƙarun, yasu ginan. Eh, in kadai bai baka damu da abun mutum ba, ka wadata da shi kenan. Saboda haka ba abin ne ya dame ka ba. Wannan yana ba da wahala, yana mugun ba shi ke ya shi ne mai kayan kara a yanzu. Kana zaune wani yana lissafin samunka. Eh, kai kana fafutuka, wani yana ganin cewa yau ya fita kasuwa ko? To in dai yayi kasuwa, ai ina ganin ka ci riban kaza ko? Wa ya saka? Wa ya saka? Eh, in mutum ya fita ya ce, ai tun da ka fita ka dawo kana dariya, ai na san Ta yi kyau ko haka ne? To duk wa'innan abubuwan da yake jefa, yake sa hasada take girma kenan. Shi ita ce. Allah kiyaye, Allah kiyaye. Rahu ibn Wahab an Sauri an Hisham an Zaid bin Sult an Umara. حدثنا أبي حدثنا إبراهيم بن محمد حدثنا أحمد بن سعيد حدثنا ابن وهب به حدثنا أبو حامد بن جبلة حدثنا محمد بن إسحاق الثقفي حدثنا عبد الله حدثنا محمد بن فضيل حدثنا زكريا بن أبي زائدة عن عامر الشعبي قال قال عمر والله لقد لان قلبي في الله. Zuciyata ta yi ta bi, lana kalbi fillahi, zuciya na ta bi ko na dandake ta. Kasan zuciya tana da ƙarfi, eh, tana da ƙarfi. Allah ya shabbaha ta da dutse. To saboda haka ya za a ce laushi ta bi? Lana kalbi fillahi, zuciyata ta yi laushi saboda Allah, hatta lahu aliyan min zabadi, wallahi hatta fi kumfa biyayya. Aliyan min zabadi, ta fi kumfa. Ka kumfa kuwa ai in ka kama shi kana tare shi waje ɗaya, ai gaba ɗaya za ka nema ka rasa ne. To haka sai ce walaƙad ishtadda qalbi, zuciyata ta taɓa yin ƙarfi fillahi saboda Allah, hatta lahuwa ashaddu min alhajari, hatta fi dutse tsayawa. Me ake so ka gane? An talila qalbaka, zuciyarka ta yi laushi. To da me zuciya take laushi? Na zikirullahi, ala bi zikirullahi tadmainal. Sannan zuciya tana, shine wasu malamai suke cewa ai dukan zuciya da ake yi na haka, ai linun ake mai da ita. Eh, linun ake mai da ita, ana rage mata ƙarfi ne da zikirin da ake yi. Likulli qalbi, likulli shay'in saqalatun wa saqalatul qalbi zikrullahi. Wannan shine. حدثنا عبد الله بن محمد حدثنا محمد بن أبي سهل حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا محمد بن بشير حدثنا مسعر عن عون بن عبد الله بن عتبة قال قال عمر بن الخطاب جالس التوابين, ku zauna da masu son tuba, ku zauna wajen masu son tuba, fa innahum, domin su a raƙa shay'un abidatum, ba gurin da mutum zuciyarsa take samun riƙa, riƙa, ka samu sanyin zuciya, zuciyarka ta yi laushi kamar zama da masu tuba. An ce a zauna da mu kenan. Haka yawan istighfari. Ina kallon ball misali, zan iya yin ashar ko me, haka ne ko? Ko to in ka yi ashar din misali, ya ka ce astaghfirullah. Ya an fahimta? In ka yi ihu, ba ihu ba zunubi ba lada. Eh, na murna ba zunubi ba lada, sai dai ka tsoratar da wani shine za ta tuhume ka. Amma in duk gurin kun haɗu ne masu ihun na ball misali, sai ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, ka ci gaba da astaghfirullah ka, za ka tashi a gurin ba komai tare da kai na zunubi. Sai wannan shi kuma ihun yake yi kawai, ya yi ihu, ya yi rawa, ya yi ihu, ya yi rawa, ihu misali, abin da zai zamo masa zai tara masa gajiya ne na zunubi da zai tattala wa kansa. Muna shiga silima shekara 35 baya.
In mun shiga silma da ni da Mujtaba da Malam Tanimu, muna salatul fati 10,000 10,000 a cikin
A ciki.
A ciki. Ko 8:30 ko 3:30, in mun ga ba wani abu, duk za mu tattaru mu dawo Nuyara ko Kwararrafa, amma kowa da carbinsa a hannu. Har an gane mu, akwai inda shi ke lura da masu layi wajen shiga silma. Layi ake yi, ana duka da ƙyar, da duka na fitan hayyaci, amma in an zo kanmu ana tsallakawa, saboda in mun zo za mu zauna. Akwai hafizin ƙur'ani, shi kuma yana yin izbi, yana izbi 5, yana izbi 10, kafin a fara yana tilawa.
Aslima.
A cikin silma Nuyara, Kwararrafa. Amma wallahi kafin mu tashi, wallahi tallahi ina hada salatul fati 10,000. Mu dai inda baya dukan mu, daga ya zo kanmu yana kai duka, to za ka ga ya ware, sai sake gyara mu wuce. Gashi gidan iskanci ne, amma kuma mu ba mu fito da bala'in ba, amma kuma muna ciki, kuma mun gani mun sani. Gashi kuma abin ya fantsama hannun kowa a cikin gidanka, wanda da sai mun bi. Ko koya haka ne. To wannan sai ka duba ka ga a wajen wa duk wanda suka zo, kuma har mun shiga, wallahi na ka san gashi gidan silma ne, ba wanda yake ganin girman wani, amma billahi azimi ko ba za mu tsaya ba sai an ba mu guri. Ba ma tsayawa sai an ce malam ga guri. Eh, dukkan mu ba ma tsayawa a ci an komin cikan Kwararrafa, komin cikan Nuyara, sai dai ba ganka ba, za a girmama ka saboda carbi. Kuma duk wanda suke level ɗinmu sun sani, shekara 30 da shekara 40 da duk sun sani. To wannan kawai bai isa ba, ya isa. Kuma gashi Allah ya fitar da mu, mun gode, kuma mun gane duniya, mun santa, mun san wani abu a cikinta, wanda watakila da ba mu yi wannan mu'amala ba, za ta zo mana a rikice, to ta zo mana mun santa. Allah ya kiyaye. حدثنا أحمد بن جعفر بن حمدان حدثنا عبد الله بن أحمد بن حنبلي حدثني أبي. Wannan Abdullahi bin Ahmad bin Hanbali ne yake yawan magana. حدثنا سفيان بن عيينة عن أبي خالد قال قال عمر كونوا أوعية الكتاب, ku zamo ma'auni, wai nabi'ul ilm, ku zamo masu bubbugar da ilimi. Wa sallallahu rizqa yawman biyawmin, ku roƙi Allah arziki yau da gobe, yawman biyawmin. حدثنا ابن حيان حدثنا أبو يحيى الرازي حدثنا هناد بن السري حدثنا أبو معاوية عن أعمش عن إبراهيم قال سمع عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه ko rajulan yaqulu, na ji wani mutum yana cewa, ba shi ba, Umar ne ya ji yana faɗa, Allahumma inni astanfiqu mali wa nafsi fi sabilika. Allah, ina ciyar da dukiyata da raina cikin tafiya akan manufanka. Faƙala Umaru, sai Umaru ya ce, awala yaskutu ahadukum izan, bai yi lokacin bai yi kai shiru ba. Eh, bai yi kai shiru ba. Fa in ibtala sabara wa irin ufiya shakara. To kaji, tun da ka faɗi haka, to in aka jarabce ka kai haƙuri, domin jaraba za ta zo maka. Wa in ufiya, idan kuma aka warkar da kai bayan an jarabce ka, shakara, ka gode wa Allah.
Kaga an ƙara mar karatu. Ina ganin za mu tsaya haka insha Allah. Mun samu hadisi 10. Dama 120 muka tsaya ko? Yau mun samu hadisi 10. To haka in Allah ya yarda, da haka za ka ciro natija, shine sufanci. Da wannan tatattun abubuwan wanda aka fitar daga jikin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru, wanda su kuma suka same shi daga wajen manzo Allah, to ta nan ne in ka ji an kira Sayyidina Abubakar sufi ko an kira shi, ba wai kujeran ne na sufanci ba, a'a, ai matakai ne. Allah kuma ya ba da dama a haka, saboda duk wani annabi salihi. To amma salahar ce take gaba da annabtan? Annabta ita ce gaba. Amma rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min tawil al-ahadith fatir samawati wal ardi anta wali, kaga waliyin, anta wali fi dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihina. Kaga a jarabawan sai aka kira annabtan ma salaha ce. Amma can kuma baya zaka ga Ubangiji yanda yake magana akan karabka, ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, sai ce was siddiqina wa shuhada'i was salihina. Kaga sai aka dawo, kaga an'ama Allahu minan nabiyina was siddiqina wa shuhada'i was salihina, sai aka ce karabka ne. Da abu ɗaya ne, duk matafiya ɗaya ne. Kaga yadda can aka koma da shi sama, nan kuma aka mai da shi ƙasa, shi aka fara, wannan kuma da shi aka gama. Kamar ala inna awliya Allahi, kamar Allahu waliyu. Saboda abin da aka yarda da shi, komi tirgaɗan, in ka yi dama za ka riski hagu, in ka fito daga hagu za ka riski dama. Haka abun shi ne ai kilta ya dahu yaminan, ba yadullahi yaminullahi wa shimalillahi ba, kilta ya dahu yaminan, da daman da hagun sunansu yaminu, saboda duk albarka ne. To haka abubuwa sai ka gane me ake nufi, sai ka gane me abin da aka zo da shi, me ake son ka gane. Shi yasa mafiya yawa sufaye in kana son gane wani abu, sai a ce ka je kai ta salatul fati. In kayi kayi kayi, in baka gane ba sai a sake mai da kai. In kayi kayi kayi, in baka gane ba sai a ce ka ƙara adadi. To a wannan sai ka ga in ka shafa anka. Allah ya kiyaye. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima gulik wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari miqdar lazim salatan tamlu ala zala wala abad zamana makana madrubatin fi kulli adadi بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Ce Malam Tanimu ce yana tare da yara ne.